A yau ma ya sake ni'imta mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna addu'a Allah ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci da kariya, Allah ya ƙara albarka cikin sana'o'in garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Kuma muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ni'ima da ya saukar mana na ruwan sama a ɗazu da yamma. Allah Ta'ala muke roƙo ya ƙara mana cikin falalarsa. Kuma da wannan muke kira ga al'umma cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya nuna mana alaman cewa bazara ta ƙarato. To yana da kyau mutane su yi ƙoƙari gyara duk abin da suka san zai iya zama sababi na zama ɓarna a gare su ko kuma ma 'yan uwansu, musamman abin da ya shafi waɗanda suke ajiye kaya a mabuɗa hanyoyin ruwa da masu zub da shara da datti da sauran abubuwa makamantan irin waɗannan. Lallai yana da kyau su kwashe wannan abun, domin magudanar ruwa na al'umma ne, kowa yana da hakki a kansa. Mutum ɗaya idan ya zo ya sanya wani abu wanda ya zamo in ruwa ya zo zai hana ruwan tafiya, to duk abin da ya zamo na cutarwa da ya faru a dalilin wannan laifin yana kansa. Haka yana da matuƙar muhimmanci mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Allah Ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa, Allah kuma ya ba mu damuna mai albarka. Insha Allahu karatunmu zai ɗora a cikin wannan littafi na Khuluqul Mu'min na babban malami Dr. Mustapha Murad rahimahullahu ta'ala. Za mu tashi shafi na 46, kuma muna nan dai a hali ɗabi'a kenan ta farko, ko ka ce sifa ta farko ta mumini, ita ce sifa ta gaskiya. Yau za mu yi darasi na 27 a cikin wannan littafi mai albarka. Allah mai yin yadda ya so. Darasi na 27 kuma a ranar 27. Muna cikin bayanan da malam ya fara kawo mana dangane da abin da suke zamowa kamala wa gaskiya, wanda na daga ciki shine sai mutum ya zamo an samu niyya da maganganu da ayyuka waɗanda suke bayyana gaskiya, suka kuma gina akan gaskiya ɗin, kafin ake samun mutum ya zama mai kamala cikin gaskiya. Amma malam ya kawo mana waɗansu ƙissoshi. Ya ci gaba da ɗorawa ya ce as-sidqu fil azmi. Malam ya ce gaskiya cikin azama. Azama shine yunƙuri da himmatuwa akan wani al'amari. To gaskiya a cikin himma kenan, in mutum ya himmatu da wani abu, to yayi gaskiya a cikin wannan himmar tasa. Malam ya ce abin da yake nufi da wannan shine bi an yuqaddima alal khairati bi quwwatin tammatin la mailun wala da'fun wala taraddudun fiha. Shine bi an yuqaddima alal khairat, shine mutum ya zamo bi an yaqduma alal khairat, mutum ya zamo yana fuskantar alkhairai kenan, ababe kyawawa wanda shari'a ta ambace su ta yadda su kyawawa ne. Lokacin da yake fuskantar waɗannan alkhairai, ya zamo ya fuskance su bi quwwatin, da ƙarfi, ƙarfin kuma tamma, ta zamo ƙarfi ne cikakkiya kenan, da cikakken ƙarfi, la mailun, ba tare da karkata, wala ba'afun, ko rauni, wala taraddudin, ko kuwa a samu kokonto kenan, kai kawo a cikin zuciyar mutum, fiha, cikin wannan azamar tasa. Duk lokacin da bawa ya yi yunƙuri, ya yi nufin aikata wani kyakkyawan abu, to ba a son a samu wani abin da yake nuna cewa akwai shakka tare da shi, ko akwai rauni a tare da shi, ko kuma a'a, yana ganin anya da ba kaza zai yi ba. Waɗannan duka suna rushe kamala ta gaskiyansa cikin azamarsa. Yayin da ka yi azama kawai, to zuciyarka ta yarda cewa wannan abun shine abin da ya kamata ka fuskanta, ba waninsa ba, ko da akwai wani mai kama da shi. To yanzu ai in dai ka riga ka yi azama, to wannan ɗin shine kake gani, Jin cewa wannan ɗin ya fi wancan ya sa ka yi azama a kansa. Don haka ka nufaci wannan. Sannan kada a samu rauni, domin ai rauni yana shiga ne cikin abin da kake ganin anya wannan abin shi ɗin ne ya kamata a yi ko ba shi ba ne, ko kana ganin akwai ƙarancin alkhairi a cikinsa, amfanin da yake cikinsa ya yi ƙaranci. Shi yake sa mutum ya yi rauni akan wani abin da ya sa himma a gabansa. Amma kamata ya yi duk lokacin da mutum ya himmatu akan wani abu, inda zuciyarsa ta gaskata akan wannan abu, to a same shi wato yana da jarumta da sadaukarwa a kansa. Sannan kuma kada a samu taraddudi, shine kai kawo na in yi ko kar na yi, ya zamo kawai mutum zai sa gabansa ne don yana ganin wannan abin shine alkhairin. Na biyu, malam ya ce as-sidqu fil wafa'i bil azmi, gaskiya cikin cikawa da abin da mutum ya himmatu. Idan ka himmatu akan wani abu kyakkyawa, to ana so a samu gaskiya wajen cika wannan abun. Kenan kai ka ce alkawari ne ko wani ma'auni ne, to ka yi ƙoƙari wannan abun ka cika shi yadda ya kamata, kar a samu tawaya a cikinsa ko ƙanƙani. Tawaya ɗin yana nuna wato tawaya ne cikin gaskiyan mutum wajen alwafa'u bil azmi, wajen cika abin da ya himmatu. Malam ya ce fa innan nafsa, domin ita rai, qad tashu bil azmi fil hal, tana iya wato yalwatawa dangane da himmatuwanta a wani hali. Yayin da ta himmatu akan wani al'amari, to takan zo kuma ta ɗan yi sako-sako saboda wani hali da ta tsinci kanta. Izla mushaqqata fil wa'di wal azmi. Bala ya ce saboda babu tsanani a cikin alƙawari da kuma himmatuwa. Amma fa idza huqqatil haqa'iq, yayin da haƙiƙanin abu ya tabbatu, wa hajatin shahawat, ya zamo sha'awa ta motsa, iskanta ya kada, in hallatil azima, to rashin samun as-sidqu fil wafa'i bil azmi a lokacin sai ya haifar da in hallatil azima, sai ya zamo niyyar mutum da yunƙurinsa sai ya zamo ta warware. Walam yatahaqqaq al wafa'u bil azmi, sai ya zamo bai zai tabbatar da cika alƙawarinsa ba. Abin da ya himmatu ɗin nan sai ya zama bai iya cika shi ba, saboda tun farko ya fara shi dama da ɗaga ƙafa. Don haka ana son mutum duk lokacin da wato ya ƙudiri wani al'amari, to ya yi ƙoƙarin ganin ya cika wannan abun da gaske. Hakan ko zai yi ne idan ya zamo ba ɗaga ƙafa tun daga lokacin da ya fara abin, to babu ƙaƙƙautawa har sai ya ga ya kai ga gacin abin da yake so ya kai gare shi. Malam ya mana ishara da aya cikin Alƙur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Suratul Ahzab. Allah ya ce: "Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, faminhum man qada." Waɗannan mu'minai na sahabban nan, rijalun, akwai waɗansu mazaje. Allah ya ambace su rijalun saboda sun nuna su ɗin mazaje ne masu jarumta ne akan aikin alkhairi. Sadaqu ma ahadullah alaihi, waɗanda sun gaskata abin da suka yi wa Allah alƙawari a kansa. Yadda suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki alƙawari na sun shiga musulunci da gaske, kuma sun sadaukar da komai nasu akan musuluncin, kuma damuwansu neman lahira, to a hakan suka rayu, sun gaskata wannan abu, sun yi wa Allah alƙawari kuma sun cika masa alƙawari. Allah ta'ala ya ce: "Fa minhum man qada nahabahu", daga cikinsu akwai wanda burinsa ta cika, kenan abin da yake so ya cimma ya cin masa. Wa minhum man yantazir, cikinsu akwai wanda shi kuma yana sauraron, yana jiran wato cikan abin da yayi wa Allah alƙawari da akai din. Amma dukkaninsu Da waɗanda suka cimma abin da suke so da waɗanda ba su gama cimma ba, wa ma baddalu tabdila, ba su canja abin da suke kai suka yi azama a kai ba canzawa. Wannan aya wato tana bayyana mana yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato suke da hali da ɗabi'a irin ta as-sidqu bil wafa'i bil azmi, gaskiyan da suke da ita wajen cika abin da suka himmatu a kansa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya yabe su a cikin wannan aya na Alƙur'ani mai girma. Allah ne da kansa yanzu yake ba da labari, ba wani ɗan adam ba, cewa minal mu'minina rijalun, cikin waɗannan muminai sahabban manzon sallama akwai waɗansu zarata, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata abin da suka yi wa Allah alƙawari a kansa. Alƙawarin su da suka yi wa Allah, to abin da suka yi alƙawari a kansa nan sun gaskata. Domin da yawan su akwai waɗanda lokacin da suka zo yin mubaya'a wa manzon sallama da sunan sun musulunta, sai da suka furta irin waɗannan kalmomi ɗin cewa sun zo ne su yi masa mubaya'a, da su ji, da su yi biyayya a cikin daɗin rai ko cikin abin da bai musu daɗi ba, a cikin sauƙi da cikin tsanani. Abin da suka yi masa alƙawari kenan. To wannan alƙawarin da suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sun gaskata. Kamar yadda wani wajen Allah ta'ala ya ce inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah Maɗaukakin sarki ya yi ciniki da muminai, ya sayi dukiyarsu da rayukansu, cewa duk wanda ya sadaukar da waɗannan ababe guda biyu ga Allah Maɗaukakin sarki, to Allah zai ba shi aljanna. Allah ya faɗi sifansu har a cikin wancan aya. To a nan Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su da wannan sifa tasu, ya ce amma a cikinsu a lokacin da aka saukar da wannan aya akwai wanda qada nahabahu, shi ya cimma burinsa. Me ya cimma buri? Shine dama burinsa aljanna ne. To shi wannan yana kan wannan addinin aka yi gwagwarmaya, kuma Allah ya maɗaukakin sarki ya karɓe shi a matsayin shahidi. Don haka ya riga ya cimma burinsa na tafiya akan hanyar Allah. Wa minhum man yantazir, cikinsu akwai wanda suna sauraro kenan, suna nan har yanzu ana gwagwarmaya wajen hidima wa addinin Allah, ga dai yanayi iri-iri da wahala, amma wa ma baddalu tabdila, inda suka fara tun farkon lokacin da suka yi wa Allah alƙawarin nan har zuwa lokacin da Allah yake magana a wannan aya, ba su canza ba. Kenan iya shekarun da suka yi nan, wasu tun kafin a yi hijira, abu yadda suka yi wa Allah alƙawari haka suke har aka yi hijira, har aka ɗebi waɗannan shekaru, suna nan, babu abin da suka ya canja tare da su. Kenan ba su ɗaga ƙafa ba, ba su koma da baya ba, ba su ce kai ai yanzu mun yi, mun yi, yanzu ya kamata mu bar yaran mu ko kuma bar kaza. A'a, suna nan, su ne mazan a jiya, su ne a shekaran jiya, su ne a yau, kuma suna nan da azaman gobe ma su da suna nan a cikin zarata. Da wannan shine adamu sakawa, shine wato kenan mutum ya cika alƙawarin himmatu wanda ya yi akan alkhairi ba tare da ɗaga ƙafa ba. Shine yadda aka san ka jiya akan aikin addini, akan aikin alkhairi, to yau ma aka zo a same ka wannan yadda kake akan alkhairin nan jiya, yau ma haka kake. In fuska ne Allah ya maka baiwa na wadata, kana da ciyarwa, to wanda ya san ka shekara 10 akan ciyarwa, yau in ya zo ya same ka, in dai bata ƙaru bai ƙaru ba, ba za a samu ka koma da baya ba. Wanda ya san ka wajen yawan tilawan Alƙur'ani shekara 10, to yau in bai ga yawan tilawan da kake ya ƙaru ba, kar a samu ya ragu. Wanda ya san ka wajen cika alƙawari shekara 10 ko 15 ko 20 ko 30 baya, to yau in ya zo ya same ka, in bai ji an ce cika alƙawarinka ya ƙaru ba, kar a samu ya ragu. Wannan shine as-sidqu bil wafa'i bil azmi. Ina fata an fahimta. To haka za ka yi ta ƙirga ayyukan alkhairi. Duk wani aikin alkhairi yadda aka san ka akai, kar a samu ka koma da baya. A sai dai a samu in bai ƙaru ba, to kana nan a yadda kake da. Kenan in ba a samu promotion ba, kar a samu ne demotion, domin duk inda demotion ta shiga an samu matsala. Malam ya kawo mana hadisi Wanda Imamu Tirmidhi ya fitar da hadisin. Mala ya ce an Anas bin Malik radiyallahu anhu. Hadisin an same shi ne ta wajen sahabi Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi. Ƙala ya ce ammi Anas bin Nadir, ya ce baffana Anas bin Nadir, kenan baffansa ne, ɗan uwan mahaifinsa, wanda shi ya ci sunansa ne, shi yasa ma ya ce summitu bihi, ni an samu suna ne da sunansa. Kenan irin abin da muka ga iyayenmu suna yi ɗin nan ya samo asali ne daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam radiyallahu anhu. Shine mutum akan sa masa suna idan kana da wa ko ƙani, in ka haifi yara sai ka sanya musu sunan wanka ko ƙaninka don ƙarfafa zumunci. Ina fata an fahimta. To shi Sayyidina Anas dan Malik, wato akwai baffansa, ɗan uwan babansa mai suna Anas bin Nadir. Na'am, Anas bin Nadir, sai ya zamo shi sunansa ya ce. To wannan baffa nashi lam yashhad Badaran ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin da aka fita yaƙin Badar, shi bai halarci yaƙin Badar tare da manzon sallama ba. Fa kabura alaihi, to wannan abin sai yayi zama ya girmama a wajensa, yana jin ganin girman ya aikata babban kuskure a ce manzon sallama ya fita yaƙi irin Badar, amma shi ba a fita wannan yaƙin tare da shi ba. Wato yana jin abin a zuciyarsa. Kaga wannan tun daga nan ma kawai zaka fahimci wato sabon manzon sallama mutane ne waɗanda suke masu gaskiyan cika abin da suka yi azama a kansa, tunda sun yi imani, sun yi alkawarin sadaukar da komai nasu da biyayya wa manzon sallama cikin kowane hali. To tafiya yaƙin Badar da aka yi ba a tafi da shi ba, yana lissafa shi a cikin manya-manyan kurakuran da ya tafka a rayuwarsa wanda yake ganin suna da hatsari a gare shi. Shi yasa ya ce fakabura alaihi, rashin fitan nan sai ya girmama a gare shi. Faƙala, shine sai yayi alwashi ya ce awwalu mashhadin qad shahidahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gibtu anhu. Yanzu yaƙi na farko a musulunci wanda manzon Allah sallama ya halarci wannan yaƙin da kansa, a ce ni kuma Anas bin Nadir ban fita wannan yaƙin ba. Sai ce to amma wallahi, ya ce ina rantsuwa da Allah, la in arani Allahu mashhadan, idan Allah Maɗaukakin sarki ya sake nuna mun wani fita yaƙi ma'a Rasulullah sallama, tare da manzon sallama, la rayanna Allahu ma asna'u, to tabbas Allah Maɗaukakin sarki zai ga abin da zan aikata. Kenan ya ci wannan alwashin cewa ya yi rantsuwa idan har Allah Maɗaukakin sarki ya tsawaita rayuwansa aka sake samun wani yaƙi da manzon sallama zai fita jihadi, ya ce to lallai zai nuna wa Allah Maɗaukakin sarki gaskiyan cika alƙawarinsa, alƙawarin nan da ya yi na sadaukar da rayuwa don addini, to zai tabbatar da wannan abun a aikace. Ƙala, ya ce fahaba an ya ƙula gairaha, don haka shi yana ganin wato bai kamata ya faɗi wata magana wanda ba wannan ba. Kenan wannan ita ce maganar da ya kamata ya faɗa don dai ya tabbatar cewa ya ji zafin rashin fitansa Badar. Fa shahida ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yawm Uhudin. Da haka ana nan sai gashi kuma bayan Badar manzon sallama ya shelanta cewa za a fita yaƙin Uhudu. Da haka Anas bin Nadir sai ya fita yaƙin Uhudu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min al-amil muqbil. Kuma yaƙin Uhudu an yi ta ne a shekara ɗaya bayan yaƙin Badar. An yaƙin Badar wannan shekaran, wata shekaran mushrikai na Qurayshawa sun ji zafin abin da aka musu a Badar, da aka suka yi shirin da su rama. To shine sai shekara da ta zagayo aka fita yaƙin Uhud. Sayyidina Anas dan Malik ya ce wannan baffa nashi fastaqbalahu, sai ya fuskance shi, faqala, sai ya ce ya Aba Amru ila ain, ya ce da shi Ya kai baban Amru, wannan alkunyan shi Anas bin Nadir ne. Yace da shi, ina ka nufa kuma? Kenan a filin an je an zauna ana tsara inda za a gwabza yaƙin a wajen Uhudu. Shine sai yana ta kallon wani waje, shine sai shi yake tambayansa, ina ka nufa ne kai? Ƙala, sai ya ce, wahan lirihul janna. Ya ce ta nan ɗin nan ina jiyowa ƙanshin aljanna yana kaɗawa. Ya ce ta nan ɗin nan ina jin wato wata iska mai ƙanshi daga gidan aljanna tana kaɗowa, ita nake shaƙa. Ajiduha duna Uhud, ina jin wannan ƙanshin ta bayan dutsen Uhudun nan. Faqatala hatta qutila. Dan haka Anas bin Nadir yayi yaƙi, bai gushe ba yana yin yaƙi har sai da aka kashe shi. To saboda wajen da ya kutsa waje ne wanda mushrikai sun yi dandazo a wajen, amma ya kutsa ya tunkare su saboda ya cika alkawarin da ya wa Allah maɗaukakin sarki da manzansa. Fa wujida fi jasadihi bid'un wa thamanun, sai da aka samu tabo ɗai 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 ɗai, ko ka ce gurbin rauni, jin ciwo guda ɗai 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 har guda 80 da wani abu a jikinsa. Da aka je aka samu gawan, sai da aka samu rauni ɗai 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 guda 80 da wani abu. Min bayni darbatin, tun daga wajen da wannan in aka duba sai aga wannan alaman duka ne, wa ta'anatin, in aka kalli wannan sai aga alaman suka ne, wa ramya, wani wajen aka duba sai aga alaman harbi ne, kenan an harbe shi da kwari da baka, da sukan mashi da harbin kwari da baka da sara da takwabi, shine sai da aka ƙirga guda 80 da wani abu a jikinsa. Qalat ammati Ar-Rubi' bintu Nadir. Sayyidina Anas dan Malik ya ce gwaggota kenan, yar uwan mahaifinsa, wacce ake kiranta Ar-Rubi' bintu Nadir, take faɗi, tace fama arabtu akhi illa bi bananihi. Tace ban iya gane ɗan uwana ba sai da saman kan ƴan yatsunsa. Kenan fuskansa wanda ya san shi ma ba zai gane ba. To ƴar uwansa ma da suka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, da ta kalli gawan bata gane shi ba ne. Ko ina a jikinsa ya canja kama saboda zunzurutun sara da suka da harbi. Kawai saman yatsu nan shi ake kira banan, irin wannan saman yatsan, gaba na saman. Ta ce nan ne kawai ta kalla ta iya gane wannan shine gawan ɗan uwanta. Wa nazalat hadhihi al-aya. To a wannan lokaci shine Allah ta'ala ya saukar da wannan aya: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila, cikin suratul Ahzab. Allah ya ce cikin mu'minai akwai waɗansu mazaje wanda sun gaskata abin da suka yi wa Allah alƙawari a kansa. Da haka cikinsu akwai wanda burinsa ya cika, wanda shi kaga kenan shi wannan Anas bin Nadir yana daga cikin mutanen da burinsu ya cika. Daga cikinsu akwai Mus'ab bin Umair, kamar yadda wani hadisin ya zo da ambatan sunansa a ƙarƙashin tafsirin wannan aya, wanda shi ma a wannan lokaci Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwansa bayan ya gaskata alƙawarin da yau Allah maɗaukakin sarki na cewa ya yarda ya rasa komai dan dai ya tsira da addininsa. Wa minhum man yantazir, cikin su akwai waɗanda suke saurara, wanda a wannan lokaci akwai irin su Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu da shi da ire-irensa, wanda su suna nan, balma Allah madaukakin sarki har ma ya sa suna samu wata ni'ima da yawa daga cikin ni'ima ta duniya kafin ta lahira, kamar da cikin wannan hadisin a ƙarshen wannan aya wani sahabi yake faɗa ce akwai wanda su da suka yi har sun tsinka suna cin kayan, akwai wanda su tukunna suna jiran nunan nasu shuka su. Allah ta'ala ba su canja wannan abin da suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki alƙawari kai canza ba.
Hadisi malam ya ce Imamu Tirmidhi ya fitar da shi a cikin Sahihul Jami' nashi a kitabut tafsir, kuma ya ce hadisi wanda yake ingantacce. A cikin Sunan al-Kubra nashi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'. Sannan Imam Tirmidhi ya fitar da shi, sannan kuma yana cikin Muktasar Sahihul Muktasar kenan. Imam Al-Bukhari ya fitar da shi a taƙaice, ba da tsayinsa kamar yadda yake a nan ba. Har ma yake faɗin cewa anna hadhihi al-aya nazalat fi Anas bin Nadir, wannan aya ta sauka ne cikin sha'anin Anas bin Nadir, wa huwa inda Muslim aidan, kuma wannan lafazin na nan a cikin Sahihu Muslim. Wallahu ta'ala huwa al-muwaffiq. Malam shine ci gaba da cewa lillahi darruhu min sadiqin rabbani, lallai wato alkhairi yana bugowa daga mutumin da ya zamo wato mai gaskiya, kuma mai gaskiya mai raino na gaskiya. Sai gashi ya ji rihul jannati qabla an yuqatal, gashi nan yana jin ƙanshin aljanna tun kafin a kashe shi. Ba a kashe shi ba, amma ya fara jin ƙanshin aljanna. Yajidu halawatal amali qabla shuru'i fihi, ya fara ɗanɗanan zaƙin aiki kafin ma ya fara aiki. Tun fa ba fara gwabza yaƙin ba, shi har ya fara ɗanɗanan zaƙin da ke jikin wato wannan aiki na jihadi fi sabilillahi da zai gwabza a wannan fili na Uhud. Wa ma hadha illa li sidqihi fil wafa'i bil azm. Allah ya ce wannan sahabi Anas bin Nadir bai samu wannan daraja da kyauta ba sai da ya zamo yayi gaskiya cikin cika alƙawarin himmansa. Kenan abin da ya himmatu akai, sai da ya zamo ya sanya gaskiya wajen cika shi. Malam ya sake kawo mana wani hadisi. Malam ya ce wa an Nu'aym bin Hibar, an karɓi hadisin daga Nu'aym bin Hibar, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce ash-shuhada'u alladhina yuqataluna fi sabilillahi fi saffil awwal, shahidai waɗanda suke yin yaƙi a hanyar Allah a cikin sahun farko, wala yaltafituna bi wujuhihim hatta yuqtalu, ba sa juya fuskar su har a kashe su, fa ulaika yulqauna fil ghurafil ula min aljanna. Irin waɗannan su ne waɗanda ake tarban su wato a manya-manyan katafaren falo na hutu maɗaukaka a gidan aljanna. Kenan mutanen da idan ana hidiman addini, ana gwabza jihadi akan addinin Allah, ana faɗan kare addinin Allah, ya zamo su ne akan gaba, sannan ba sa juyawa balle su taka su yi baya, ya zamo akan haka har aka kashe su. Mazala ya ce to irin waɗannan su ne waɗanda suke zamowa wanda ake tarbansu a waɗansu manya-manyan falo, turaka manya-manya a maɗaukaka na gidan aljanna. Yadhaku ilaihim rabbuk, za sallama ya ce Allah mahalicinka yana dariya ma waɗannan mutane. Inna Allah ta'ala idza bahika ila abdihi almu'min, mazala ya ce Allah Maɗaukakin sarki kuwa idan yayi dariya wa bawansa mumini, fala hisaba alaihi, to babu hisabi a kansa. Ai ko a gidan duniya idan ka ga masu iko da masu mulki suna sakin fuska tare da kai, ai yana nuna maka in dai akan iya wajen masarautansu da ikonsu ne, to kai baka da matsala, kai komai ba komai. Ba haka suke ba? To balle a ce maka Allah jalla wa ala kuma shine yake dariya ga waɗansu mutane saboda ya yarda da abin da suka yi. To ai kaga babu wani abin da za su ji tsoronsa. Hisabin ma sai dai su ga ana yi musu, amma su ba sa cikin wanda za a yi wa hisabi. Haka manzon sallama ya ce fala hisaba alaihi, duk wanda Allah madaukakin sarki ya masa irin masa aka yasa aka masa wannan tarba, kuma Allah ya masa wannan dariya, to wannan babu hisabi a kansa. Allah ta'ala ya sa muna cikin su. Wanda wannan na daga cikin wato sifofi Wanda waɗansu firak suke inkari. Wannan hadisi malam ya sa mana nambansa a ƙasa, ce hadisi ne wanda yake ingantacce. Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin Mu'jam al-Awsat, sannan Imam Ahmad ya fitar, Abu Ya'la ya fitar, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami', hadisi mai namba na 3740 daidai. Malam ya ce al-arabiyul batil sadiqul azmi. Ga wani balaraban ƙauye wanda yake sojan kundin bala, shi ake cewa batil, jami'a ana ce musu abtal, su ne sojojin kundin bala wanda su in waje ya rikice to su kawai ake iya gani a filin yaƙi. In kowa zai gudu ban da su, in kowa zai saranda ban da su, su ‘yan takifi da herin a kifi tare da su, amma ba su iya rauni ko ja da baya ba. To ga wani balaraban ƙauye amma kuma sojin kundin bala, sadiqul azmi, mai gaskiya a cikin himmarsa. Malam ya ce wa qala Shaddad ibn al-Had, Shaddad ibn al-Had radiyallahu anhu ya ce ja'a rajulun min al-arab ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani mutum daga cikin mutanen ƙauye ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa amana bihi, yayi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wattaba'ahu, kuma ya bi shi. Kenan yayi imani, bayan yayi imani ya ce kuma to shi yanzu ya ga wajen zama, duk inda manzo Allah ya sa kafa to shi ma nan da ya saka. Fa qala, sai ya ce wa hajiru ma'aka, ya ce ya Rasulullah, ni zan yi hijira tare da kai. Fa ausa bihi ba'd ashabihi, sai wasiya da shi ga sashin abokansa, sahabbansa. Falamma kanat ghazwatul Khaybar, lokacin da yaƙin Khaybara aka kada gangan yaƙin Khaybara kenan, lokacin da za a fita yaƙin Khaybara, ganima Rasulullahi sallama shay'an, manzon sallama da aka je yaƙin Khaybara sai ya samu ganima na wani abu na dukiya. Fa qasamahu, sai ya kasa wannan ganiman da aka samu. Wa qasama lil arabi, da manzon sallama ya raba wannan ganima wa sojojin yaƙi, sai aka raba har da shi wannan balaraban ƙauyen. Fa wuti ashabahu ma qasamahu lahu, sai aka ba wa ƴan uwansa kasansa akan ga kasan wane ku ajiye masa, in ku je ku bashi. Wa kana yura'i dhahrahum, shi kuma wannan ya kasance yana daga cikin irin masu tsayuwa a baya, idan tawaga ta tashi ta yi gaba su suke tsayuwa a baya, ko da a ga wani ya yadda wani abu ko wani ya ɓata ko wani abu mai kama da haka. Ka san dama in ba sojan kundin bala ba ai ba wanda zai iya wannan. Duk da ga su ofisa su suka yi abin nan na yaƙi. Ai sadaukar dai wannan shine sai da rai. A zuwa gwabza yaƙi, in aka gwabza yaƙi kuma lokacin da ake tafiya kowa yana ƙoƙarin ya samu gaba tsakiya, a ce kai kuma ku ne wanda kowa zai tafiya barka a baya, duk abin da aka bari kai ne da aka ɗauko, duk wanda ya ɓata kai ne mai tsinto shi. Ai kaga mutum sai in ya yarda da kansa, kuma sai inda gaske yake yi. To shine wanda yake lura da bayansu. Falamma ja'a dafa'uhu ilaihi, yayin da ya iso gare su ya cimma a tawagan ƴan uwansa, sai suka ɗauki wannan abin da aka kasa nashi sai suka bashi, suka ce ga kasanka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala, sai ya ce ma hadha, ya ce musu wannan kuma menene? Qalu qasamun qasamahu laka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai suka ce wannan kaso ne wanda manzon sallama ya kasa ya baka naka. Fa akhadahu, shikenan sai ya karɓa. Da ya karɓa, fa ja'a bihi ila nabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya tafi da wannan kasan zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa qala, sai ya ce ma hadha ya Rasulullah, ya ce da shi ya Rasulullahi, wannan kuma menene na gani?
Manzo Allah ya ce da shi: "Qasamun qasamtuhu laka." Yace rabo ne da aka yi, ka san ka shine wannan da na kasa na baka. Qala, sai ya ce: "Ma ala hadha ittaba'tuka." Yace manzo Allah, ne fa ba akan abun duniya na bi ka ba, binka da nake yi ba wai dan samun wani abun duniya ba ne, walakin ni fa ittaba'tuka ala an armiya hahuna. Yace ni fa ka sani na yi imani ne, na yi hijira, na taho ina binka don idan aka je filin yaƙi a harbe ni a nan. Ka ji wani fa wa ashara ila halqihi, yayi nuni zuwa ga makogaransa. Yace shi yayi imani kuma yayi hijira tare da manzo Allah ne domin a je yaƙi ya ji kifiya ana a makogaransa, bi sahamin, ya ce a harbe shi da kifiya a nan, fa amuta, ya zama na mutu, fa adkhul janna, sai in shiga aljanna. Ni abin da ya kawo ni kenan, amma wannan ganiman yaƙi ban ce haram ba, amma ka ba mu wanda suke so, amma ni bai daga cikin abin da nake buƙata. To haka ake so lokacin da za ka shiga harkan addini, ka shiga dan Allah. Amma kaga da yawa yanzu mutane suna shiga don wani abu ne. Yanzu har alimanci ana faɗa, har akan kwamiti ana faɗa, akan wa'azi ana faɗa, akan kaza ana faɗa. Duk faɗan da ake yi kuma wai ana yi ne dan abin da mutum da ya samu. Wannan abin babu abin da zai maka, ka nemi lada a wajen Allah. Da haka ya ce maza Allah, ni ban bi ka dan samun wani abin duniya ba, ni na bi ka ne kawai don in yi shahada in shiga aljanna. Faƙala, sai manzo Allah ya ce: "In tasaddaqa Allah yasduqka." Idan har kai wa Allah gaskiya akan wannan abin da ka faɗa, to wallahi Allah zai gaskata ka. In dai abin da kai nan ka gaskata wa Allah abin da ka faɗa, to wallahi Allah zai gaskata maka abin da kake so kenan, zai cika maka burinka. Summa nahaba ila qitalil aduwi, sannan ya tashi kawai ya fuskanci yaƙin abokan gaba. Fa utiya bihi ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa maqtul. Kawai sai gashi can bayan yaki ya lafa, sai gashi an ɗauko gawansa an kawo ga manzon sallama yana wanda aka kashe shi. Faqala, sai manzon Allah ya ce: "A huwa hu? Wannan kun tabbatar shi ne?" Qalu na'am. Sahabbai suka ce shi ne, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza nashi, shi ne. Qala, sai manzo Allah ya ce: "Sadaqa Allah, sadaqa Allah, na'am, sadaqa Allah fa sadaqahu." Ya yi wa Allah gaskiya, dan haka Allah sai ya gaskata shi. Kaga yayi gaskiya, yana ta faɗa wasu wala Allah lokacin da yake faɗa wasu na cewa ƙaryan banza, kuri yake, bai ga mutuwan ba ne ko ba haka ake faɗa? Mutum ya ci alwashi akan wani aikin alkhairi, ƙarya yake, bai ga kazan ba ne, kaza kaza kaza. To sai gashi yanzu Allah madaukakin sarki ya ba da shaidansa bayan mutuwansa, ya yi gaskata wa Allah abin da ya alkawari, don haka Allah ya gaskata shi. Fakaffanahu annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi jubbatihi summa qaddamahu. Manzon sallama yayi masa likafani a cikin mayafinsa, sannan ya gabatar da shi. Fa salla alaihi, manzo Allah yayi masa sallah. Wa kana min du'aihi lahu, ya kasance cikin addu'an da manzon Allah sallama yayi ma wannan bawan Allah, ya riƙa cewa: "Allahumma hadha abduka." Yace: "Ya Allah, wannan bawanka ne, kharaja muhajiran fi sabilika, ya fita daga gidansa yana mai hijira a cikin hanyarka, qutila shahidan, gashi an kashe shi kisa na shahada, yayi mutuwan shahada, wa ana alaihi shahidu, ni kuma mai shaida ne akan cewa shi shahidi ne." To me ya rage masa? Yayi gaskiya, Allah ya gaskata shi. To wannan wato yana daga cikin misali kenan na me? Na as-sidqu bil wafa'i bil azmi, mutum yayi gaskiya cikin cika abin da ya himmatu a kansa. Falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Inda mutane sun gaskata Allah akan abin da suka faɗa, da ya zama musu alkhairi akan komai. Yanzu duk abin da ake ciki a Najeriya, in 'yan Najeriya suka gaskata Allah, za su ga abin mamaki a zaɓen da za a yi nan. Amma in suka ci gaba da cewa Dabaransu ne za ta musu, koko suna ganin Allah ba zai iya canzawa ba, tunda har wasu malamai ma suna faɗin cewa wai ba su ga yadda za a iya canja wannan shugaban ƙasan ba. To kaga ba su gaskata Allah ba. A ba su gaskata Allah ba. Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadirun. Kai tunanin akwai wani abin da Allah ba zai maka ba? Kana shan wahala, sannan ka miƙa wuya wa mai azabtar da kai ya ci gaba da azabtar da kai, ka ji cewa baka da dabara, baka da wata mafita, ka manta da Allah kenan. Da haka in mutane sun gaskata Allah da gaske ne suna son canji, to su sa gaskiya, su tuba zuwa ga Allah, su cire kwaɗayi da ɓangaranci da ƙabilanci da ananiyanci da kaza da kaza, duk waɗannan tsiyatakun su cire a cikin zukatansu da mu'amalansu da kalmominsu, su nufaci Allah Maɗaukakin sarki da gaske, su ga abin mamaki. Allah ya kawo mana mafita. Wannan hadisi mala ya ce Imamun Nasa'i ya fitar da hadisin, da Imam Tahawi a cikin Sharhu Ma'anil Athar, da Imam Hakim An-Naisaburi, da Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan nashi, kuma isnadin hadisin isnadi ne ingantacce kamar yadda yake cikin takhriji na Zadul Ma'ad. Kenan hadisin na nan a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi. Malam ya ce abu na uku, as-sidqu fin niyyati wal irada, shine mutum in yana so ya zamo akwai kamala cikin gaskiyarsa, to sai an same shi da gaskiya cikin niyya da nufi. Duk abin da ya niyya da abin da ya nufi ya zamo da gaske ne. Wa hadha huwa al-ikhlasu bi ainihi. Wanda ya ce wannan ko shine ainihin ikhlasi. In kana son ka san menene ikhlasi, to shine wannan, ya zamo niyyar mutum da nufinsa gaskiya ce, kar ya zamo akwai ƙarya ko ruɗi ko yaudara a ciki, ta zamo tsantsan samfareren gaskiya. Na huɗu, as-sidqu fil a'mal, gaskiya cikin aiki. Na daga cikin abin da yake samarwa mutum da kamala cikin gaskiyarsa, ya zamo a cikin aikinsa ma a samu gaskiya. Wa hadha an-naw'u, mala ya ce wannan nau'i kuwa na gaskiya, yuhakil ikhlasa, yana zamowa qarin, dan uwa ne na ikhlasi, na tsarkin niyya kenan. Wa yudahi kamalal yaqin, kuma yana kama da kamala na yaqini. Gaskiya cikin aiki nau'i ne daga cikin nau'ikan ɓangarori na gaskiya da suke samarwa gaskiya da kamala, wanda yake zamowa ɗan uwa ne shi na tsarkin niyya, kamar yadda kuma yana kama da kamala ta yaƙini. Li'anna sahibahu, domin ma'abocin gaskiya cikin aiki, ya khlusu amalahu li rabbih, yana tsabtace aikinsa ne ga Allah Maɗaukakin sarki mahaliccinsa. Wa yathiqu fi maw'ud maulahu, sannan kuma yana zamowa wanda yake amintacce, yana amintuwa cikin alƙawarin Allah majibincinsa. Fala yuridu bi ta'atihi jaza'an wala shukura. Da haka idan yayi aikin da'a wa Allah Maɗaukakin sarki, baya nufin wani ya saka masa, ko baya so, baya nufin ya jira wai wani ya masa godiya akai. Wala yaqsidu biha ghayra khaliqihi, shi bai nufatan kowa da wannan aikin nashi kawai sai Allah mahaliccinsa. Shi yasa yana daga cikin wato alama na tsarkin niyya na ƙarshe shine hatta in wanda zaka masa wata hidima an kai masa, kar ka masa ma kana jiran yi maka addu'a. Tare da shari'a ta yadda ka kyautata wa mutum don ya ji daɗi ya maka addu'a, to amma in ka kai makura wajen tsarkin niyya, to ba ka yin kyauta wa mutum ma don ya maka addu'a. Kai kana yi ne kawai don me? Don Allah ya yarda da kai. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mu kawai muna ciyar da ku ne don neman fuskar Allah, ba ma buƙatan ku rama mana da wani aiki, ba ma so ku mana godiya. Me dalili? Sauka ce saboda inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Mu ma abin da yasa muke ciyar da ku, Duk wannan abin da nake maka na alkhairi, abu kaza da nake muku, nayi kaza, nayi kaza ɗin nan, ba fa ku rama mun nake jirawa ba, ko ina jiran addu'an ko a'a, akwai abin da ni ma nake tsoro ne. Muna tsoron wani wuni ne daga Ubangijinmu, wani ɗaura fuska. Wannan wunin ne mu ba ma so a ɗaure mana fuskar. Wunin fushi, wunin da Allah ta'ala yake yin fushi mai tsanani. To mu muna ciyarwa ne dan kada mu fada cikin wannan fushin, sai mu a dace da hadisin da makaranta a baya ko wanda Allah ta'ala zai yi wa dariya. Kaga sun kuɓuta daga me? Yawman abusan qamtarira. Da haka sai zama su ne fawqahumullahu sharra zalikal yawm wa laqahum nadratan wa surura. Ya Allah ta'ala ya tsare su daga fitinan wannan wunin, azaban da ke ciki Allah ya kare su. Abin da ya same su kawai shine wato haske da farin ciki. Allah ka sa muna daga cikin su. Shi yasa in da ka yi abu kawai ka tsaya ka yi shi don Allah, ka nufaci Allah, ka nemi yardan Allah. In ka ji mutum ya zo yana korafi akan wani alkhairin da ya yi, to lokacin da ya dama yayi ne yana jiran alama masa. Su ko ɗabi'an mutane, idan ka yi wa mutum 10 rana, to da ƙyar da ka samu ɗaya da zai rama maka. Da ƙyar galibi in ka yi wa mutum 10, in ka yi rashin sa'a 10 nan duka kowa ya maka tsiya. To me zai sa ka samu sanyin zuciya? Shine dama tun lokacin da za ka yi, kar ka yi da nufin kana jiran ya saka maka. Don haka yau idan ka saya wa mutum mota, gobe an yi ruwa kusa da kwatami, ya zo ya ganka da fararen kaya, ya taka ruwan da gangan ya watsa maka, kar ka ce dan na saya masa mota shine yake min kaza. Ina fata an fahimta. Kar ka damu da wannan, ka manta da wancan, kai zamo yana daga cikin abin da tun ka riga ka ajiye shi, wani aiki ne na alkhairi da ka riga ka yi, kana jiran ladan shi a lahira. Ka ɗauka wannan wani ne wanda dama baka san shi ba, bai san ka bai zo ya watsa maka ruwa ya wuce, shikenan magana ya ƙare. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wala ya ba'athuhu ala al-harakati was-sukunati illa bari'ihi. Babu wanda yake zaburar da shi akan motsi ko zama waje ɗaya sai Allah mahaliccinsa. Kenan mutum ya zamo in kaga ya motsa, to ya motsa ne saboda aikin da zai yi a wannan motsa wanda ya yi aiki ne wanda yake na Allah kuma don Allah. In kaga ya zauna a waje guda, to ya zauna ne yana yin wani abu wanda zai samar masa kusanci zuwa ga Allah, amma ba wai yana yi ne kawai don wata harƙalla ta banza ko wani abu mai kama da haka ba. Wala tanaqadu sariratahu alaniyatahu, kamar yadda kuma abin da ya ɓoye yake cikin zuciyarsa babu tuka da warwara tsakaninta da abin da yake bayyanawa. Duk abin da kaga ya faɗa, to haka yake har zuciyarsa. Bal tatasawayani alal aqalli, duka waɗannan ɓangarori guda biyu, da abin da yake bayyana da abin da yake ɓoye a cikin zuciyarsa, da aka tarar da su suna tafiya a matsayi guda ne. In kaga ya tashi yana yin sallah, to sallan nan yadda yake yin ta a zahiri, to har a zuciyarsa a haka take, yana sallah ne tsaftatacciya kuma don Allah. In ka ji ya faɗi magana, to har zuciyarsa abin haka ne. In yayi alƙawari, har zuciyarsa haka ne. In ya ba da abu ya ce gashi na bayar don Allah, to hakan ne, don Allah ne. Shi zuciyarsa da bayyanansa